المرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka muna cikin babi na falalar sallama da kuma umarnin bayyana sallama ɗin a tsakankanin musulmi waɗanda ka sani da waɗanda ma baka sani ba. Mun karanta hadisi na ƙarshe na Abi Yusuf Abdullahi bin Salam, inda muka ba da ɗan takaitaccen tarihinsa, muka ce za mu ƙara bayani. Sunansa dai da farko Hussein Bisadi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai canza masa suna ya koma Hussein. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza masa saboda ko akwai alamar yaban kai a cikinsa. Da dama akwai irin waɗannan sunaye irin su Barratu, Annabi sallallahu alaihi ya canza sun koma Zainab. Irin su Asiya da Bisad ya canza ya koma Zainab. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi sallallahu yana son fa'al, fa'al hasan, wato fata, ba za a ce canfi ba, kaman canfi ne to, amma kuma ana ce da yi fa'al. Da canfi da fa'al duk ɗaya ne, sai dai shi fa'al kyakkyawa ne. Za a tatso wa Annabi sallallahu alaihi wasallama nono a wata akuya. To sai ce wa zai tashi? Sai wani ya tashi ya ce yaya sunanka? Ya ce suna na Murra. Ce a zauna, saboda da Murra ɗaci kenan. Yana ganin ya tatso nonon ya ishu zai rayu kenan, wato duk wanda ya sha wannan nono to zai rayu kenan. To ta nan ne aka samu wannan canje-canjen suna. Wani ya zo sunansa Hazan, sai dan wani su Abi Sa'id al-Khudri Hazan, sai Annabi ce a sunanka Sahal, sauƙi. Sai ita ce a ina, ai ni ba zan canza sunan da ubana ya samu ba. Kan san Annabi ne ya fice da shi canza, ya ce yi ba zai canza ba. Sai za a ce uban na ya samu sunan canza, yake canzawa. To shine Abu Sa'id al-Khudri yake cewa ba mu gushe ba ku a cikin bakin ciki da tsaurin rayuwa tun da kin da ya ki yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza masa sunan nan. To saboda haka a yi ƙoƙarin zaɓar suna. Khairul asma'i ma ubbida aw hummida, mafificin sunaye wanda aka ce Abdu kaza ko Abdullahi ko Abdurrahman ko Abdulgafar ko Abdulsata, wanda aka sa Abdu, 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 ko kuma ma hummida, kama a ce Muhammad ko Ahmad. Har ma akwai littafi su kuɗin an wallafa shi wanda yake bayani kira a ce Muhammad, ya Muhammad, duk mai suna Muhammad duk sai ya waiwaya, sai to yi kenan ya tashi ya tafi aljanna. A ce kuma ya Ahmad, to duk mai suna Ahmad to sai a ce sai duka ga didi ya wayo, to sai a ce to ita liya qum liya da kul janna, ya tashi ya shiga aljanna. Allah ya ce saboda na rantse ba zan kunyata, wato ba zan shigar da wanda aka ambaci sunansa da sunan masoyina Muhammad ba wuta. Saboda haka mai ƙoƙarin sakawa ‘ya'yanmu sunaye kyawawa, sunayen annabawa, sunayen sahabbai, sunayen bayin Allah waɗanda suka rayu aka ga tasu ta yi kyau suka cika da imani, maza ko mata, mai ƙoƙarin sawa ‘ya'yanmu haka. Ko kuma idan akwai wani lafazi kyakkyawa wanda muke fatan ɗanmu ya zama, to muna iya samar irin wannan suna ɗin. Ma'ana duk dai sunan da zaka sa ɗanka ya zama kana da niyya da wata manufa. Ko da ka sa masa kare kalb, ya zama kana da manufa. Manufarka shine ya zama wato marar fishi, wanda ko da ka da ke shi ka kore shi ma gidan ya dawo, wato ba wanda zai kaman kare babu yadda za a yi wato ya rabu da uban gidansa, duk azabar da zai masa. Ka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canzawa shi Hussein isa a sunanka Abdullahi bin Salam.
Ya kasance sahabi ne wanda ya kasance mai girman gaske, kuma ya rasu a Madina yana da shekara ko kuma a shekara ta 43. Kuma dukkan dai masu fitar da hadisi dai sun fitar da hadisi gare shi. Kuma mutum ne an ce ya kasance wato halifa ne li Bani Khazar. To an ce yana daga cikin 'ya'yan Annabi Yusuf alaihi salam. Zuriyarsa idan aka ba su silarsa to zai danganta da Annabi Yusuf alaihi salam, dan Yaquba, dan Ishaq, dan Ibrahim alaihi salam. Ya musulunta lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya iso Madina. Kuma na ga wannan yana daga a falallarsa ne waɗannan ayoyi guda biyu na Qur'ani suka sauka a dalilinsa. Wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala muslihi fa amana wastakbartum. Shahida shahidun, wannan wato akwai shahidu, wani mai shaida, shahida ya shaida, min bani Isra'ila. To shine wannan Abdullahi ibn Salam. Fa amana, yayi imani, amma ku wastakbartum, kuka yi girman kai. Kaga nan ya samu shaida Qur'ani. Sannan wata aya kuma har yanzu tana cewa qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Ka gaya wa kafurai da kake cewa su imani, in ba su imanin ba, ka ce ai kafa billahi shahida, shaida ai ta isa da Allah, a ce a yin da Bukhari shi kuma wato ya kaɗaita da fitarwa da guda ɗaya. Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ke wannan dama mun fassara shi a wancan zama da aka yi. To sai mu je ga hadisi na nawa kenan? Abdullahi bin Salam. Yawa, sai ina jin hadisi ɗaya ya rage a cikin wannan babi, shine وعن الطفيل بن أبي بن كعب أنه كان يأتي عبد الله بن عمر ويغدو معه إلى السوق. قال: فإذا غدونا إلى السوق لم يمر عبد الله على سقاط ولا صاحب بيعة ولا مسكين ولا أحد إلا سلم عليه. قال الطفيل: وكان الطفيل ذا بدن: إنما نغدو من أجل السلام، نسلم على من لقيناه. رواه مالك في الموطأ بإسناد صحيح. الطفيل ɗan Ubayyu bin Ka'ab, wato mahaifinsa shine sahabi, amma shi ba sahabi ba ne kenan. A waɗansu ruwayoyi za a ga cewa ana ce da shi radiyallahu kure ne, ba a cewa wanda ba sahabi ba radiyallahu anhu. Sahabi shine ake ce da shi radiyallahu anhu, sauran salihai a ce da su rahimahullah, abin da ake wani suna da ce hafazahullah. To amma wasu malamai sun ce to ai wannan bai tafi a haka din ba, dan ko saboda an samu Uwaisul Qarani an rawaito cewa an ce da shi radiyallahu anhu, alhalin kuma ba sahabi ba ne. Idan ake to mafi yawa dai, mafi yawan radiyallahu anhu ga sahabai ake yin ta mafi yawa. Amma dai to Ubay bin Ka'ab shine shahararren wato mahaddacin Alkur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An saukar akwai hadisi da akwai malaika Jibril ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ubay ya karanta maka Qur'ani. Ubay ya ji nauyin wannan abu, ce ni yanzu Allah din ya ambace ni? Ce i ya ambace ka. Ce Ubay ka karanta Alkur'ani. To yana da manaqib da darajoji masu yawan gaske. Da wanda dai suka haddace tantagaryar Qur'ani zamanin manzon ai su huɗu ne kawai, da shi wannan Ubay ibn Ka'ab, Abdullah ibn Mas'ud da Maula Huzaifa da kuma Zaid bin Sabit. Daga baya kuma da daman sun haddace. So daga wannan hadisi zai zama tun daga ba daga to amma so mu ce wannan to annahu kana yati Abdullahi bin Umar, shi Tufail bin Ubay bin Ka'ab ya kasance yana zai ke wa Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, mai bin sunnar Manzon Allah sau da kafa, dan Umar bin Khattab, yana zuwa gare shi. Dama su tabi'ai su almajiran sahabbai ne. Fa ya gudu ma'ahu, sai ya jijjifi zuwa wato da tare da Abdullahi bin Umar zuwa kasuwa. A asalin wannan kalma jijjifi, wato algudu, tana nufin tafiya daga hudowar alfijir ko sallar asuba zuwa hudowar rana. Shi tafiyar da aka yi ta a wannan lokaci shine algudu, shine jijjifi. To amma daga baya yawan aiwatarwa da wannan kalma har ma sai ta zama kowace irin ma tafiya ce, ko da rana ne ko da dare kawai. Shine ma aka samu cewa gudu ha shahar warawa sha kawai, sai ya zama kawai kowane irin intilak, kowane irin tafiya kawai sai ya zama ana amfani da gudu kawai. Amma asalin abun sai tafiya ta sassafe, sassan mako, shi yasa ake fasa da jijjifi. To a nan ya zo da ma'anar ta ba sai lalle da safe ba kenan. In kace da sassafe ne, ai ba ka samu kowa a kasuwa ba. In balanta kuma da ma an kawo sammakon zuwa kasuwa yana hana arziki, ba za su yi wannan ba. Sai dai ka koma dai gudu tana nufin tafiya kawai, kowace irin tafiya, tafiya ta rana ko ta dare, to ita ake nufi a nan kenan. Fa ya gadu ma, wato sai ita tafi tare da shi ila suki, zuwa kasuwa. Ila suq. Idan kuwa me yasa aka kira suq? Wato suq ana mace ce, wato kamar mu'annasa, kasuwa ce. Ba na mata akwai lokaci da aka bamu wani aiki, a ce aka ce wai mu yi rubutu game da konewar kasuwar abin nan, kasuwar Kurmi da Larabci. To sai muka rasa to mace ce kasuwa ko namiji ne. Wallahi haka haka muka yi tafatawa muka yi, amma muka rasa wanda zai gaya mana ya tantance da mu. Amma alhamdu daga baya mun gane a suku wato zaman mu'annasa ce mujaz. To an ce da ita suku ne ko dan saboda ana kora a suku ne, korawa kenan ko wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Suq korawa. To ko saboda ana kora kayan sayarwa shi yasa aka ce da ita a suku, ko don saboda mutane suna tsayawa kan maƙyangyama shine a ƙwauri, shine suq. Suna tsaya akan ƙwaurkansu duk a cikin kowa yana tsaya akan ƙwaurinsa, shi yasa kai da ita suq. Ko kuma saboda ana samun gwamutsuwa tsakanin ƙwauri da ƙwauri, shi yasa aka kira ta suq. To ga yana dai akwai dai fassarori wanda malamai suka yi, wallahu alam. To fa'iza ga dauna shi, to idan muka tafi ila suki zuwa kasuwa, lam yamurra Abdullahi ala saqadin, ala saqadin. Abdullahi bin Umar bai taɓa wucewa ala saqadin ga masu sayawa da kayayyaki irin kaman gumama haka, suna sai da kayayyaki haka marar daraja, kaman tsummo kara hakan nan ko kuma kanzo, kayayyaki dai haka dai wanda ba wani mai na kirki ba. Wala ala sahibi baya, kuma bai taɓa wucewa ba, mu taɓa wucewa ta wani ma'abucin ciniki kenan, wato zai zama kishiyar wancan, wato mai daraja, mai sai da kayayyaki hakan nan masu daraja kamar kayan kiri, wa ina sai da riguna, sai da hula, ana sai da zinare da sauran. Kaga wannan kayayyaki ne ba za ka haɗa da mai sai da goma ba, ko da mai sai da kayan shara waɗanda suke ba na kirki ba, ba za ka haɗa shi ba. To amma dai shi Abdullahi Ibn Umar bai taɓa wucewa da ko ta gurin kowanne ba, ko mai sayarwa da kayan kirki ko ba ko mai sayarwa da kaya wanda yake ba na kirki ba, wala ahadin, kai bai taɓa wuce ta wajen kowa ba ma, kai ko ma wane ne mutum, ko ma me yake a kasuwar.
Illa sallama alaihi, sai ya yi masallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu, kowanne ne, ko mace ko namiji, ni da ya gama da kasuwa, ko me ka zo yi kasuwa, to sai ya maka sallama. Duk sai ya gama duk kasuwar da sallama, rumfa rumfa, guri guri. Qala Tufailu, sai Tufailu ce, faji'tu Abdullahi Ibn Umar, sai na zai kewa Abdullahi dan Umar yauman, wata rana, fasta ta ba'adu, wato dama shi wannan shine daman al'adarsa. To da na zo ran nan kuma sai ya nemi na bi shi ila suƙi, zuwa kasuwa. Fa qultu lahu, sai nace da shi, ma ta sana'u bi suqi? Shi bai san cewa dan kasuwa ba ne ko me za ka yi a kasuwa? Wa anta la taqifu alal bai'i, kai ba ka tsayawa, ma'ana kai ba ka da wata kaddara da za ka kai ka tsaya ko don a zo a saya. Wata salau an salai, kai kun ba wai zuwa za kana tambayar kaya wanda za ka sara kai ma ka sayar ba, ko ka saya ba, ko ma don ka yi amfani da shi ba. Wala ta sumu biha, kuma za ka je ka ce za ka zauna a kasuwa da wannan kaddarar taka ba, wala ko ka riƙa tayawa ko wani abu, amma dai su dai tajalisu biha ake nufi, ka zauna tare da wannan sil'a din, wato abin sayarwa, ko dai kana jiran mai saye, ko kuma kana jira ka ɗiba ka kai inda kai za ka sayar. Wala tajalisu, ba ka zama kun fi majalis, a guraren ma gurin zaman kasuwa, ko a wata rumfa, ko a wani shago, ko a wata gindin bishiya, a ce yau ga wajen gurin zaman ka a kasuwa, ba ka zaunawa, ko ka shiga ma wucewa kawai kake, ba taɓa sanin kana da wani gurin zama ba. Wa ƙulu, ai ma'ana ƙala, to sai ice, ma'ana wannan magana ce gaban ma biya ce, amma kuma hikaya ce. Nakan ce ko kuma yakan ce, ijlis bina hakuna, ka zauna tare da mu a nan, na tahaddasu, mu yi hira. Wanda kamar Abdullahi bin Umar ya ce da shi zauna, saboda wannan tambayoyi da ya masa, to zauna in baka labarin abin da yasa nake shiga kasuwa, saboda maganganun da kai kila a tafi ba zai yi ba, mu zauna a zaune a nutse sai in gaya maka dalilin da yasa nake zuwa kasuwa. Duk waɗannan abubuwan da ka faɗa gaskiya ne, amma me yi dalilin da yasa nake shiga kasuwa kullum na yi sammako zuwa kasuwa? Faƙala ya aba baɗan, ya kai uban ciki, wato shi, wato an ce wa kana Tufailu za baɗan, wato shi Tufail nan yana da ciki, wato cinsa bai zama daidai da kirjinsa ba, wato yana da ciki, yana da tumbi. Yace to kenan wannan ya halatta a yi wa mutum alkunya da wata halitta wacce Allah ya masa, tunda a babadan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Sayyidina Ali a kwance a cikin turbaya a masallaci, sannan ba a daɓe. Ya aba turab, ya uban turbaya. Ya kuma samu Abu Huraira yana riƙe da mage, ya Aba Huraira, sunansa da Abdullahi ko Abdullahi bin Sakar, Abdullahi ko bin Sakar. Ce ya Aba Huraira, Abdurrahman sunansa, amma ce ya Aba, ya kai uban yar mage ko uban yar mage. To kenan ya halatta a yi mutum alkunya da wani abu wanda koda ba mutum ba ne. Ya halatta kuma a yi masa alkunya da wani abu na halitta a jikinsa. Ya halatta kuma a yi masa alkunya da wani abu wanda yake cuɗanya da kamar wannan turbaya. A ba ba'a ba ne wannan, kamar girmamawa ce, alkunya ce aka yi masa, ba ba'a ce ba. Shi ne ke gaya masa, kaga wannan cewa ya ababa nan zai saka kai ma ba za ka manta ba da labarin wanda za a zo a ɗora a kai. Ce innama nagadu, innama lil hasar, babu abin da ya sa muke wannan tafiya ko muke wannan sammako Zuwa kasuwa, innama na ba dan komai ba, min ajalis salami, sai dan sallama kawai. Abin da yasa nake zuwa kasuwa dan sallama kawai. Nusallimu mallakina mu yi sallama ga wanda duk muka ga game da shi, sawa'un mun san shi ko ba mu san shi ba, tunda ce mallakina. Saboda kai ma za ka iya nikar gari ka ci kasuwanni kawai ka je ka yi ta yin sallama. Saboda duk waɗannan maganganu an yi shi ne kawai, amma babbar manufar dai bayyana wannan zikiri na sallama. Ita kasuwa guri ne na gafala, ana so a raya kasuwa ko kuma mutum ya riƙa ƙoƙari ya riƙa yin sallama a cikin gafalallu, saboda ana gafala, ana saye ana sayarwa, kowa duk hankalinsa yana kan abin sayarwa, yana kan kuɗi, yana kan riba da zai samu, yana kan mutane. Wani zai ko wannan ko wani ya zo wuce ko a kira shi, to duk hankali ni yana kan wannan. To saboda haka ana cikin gafala. Shi yasa aka ce an samu wani hadisi wanda aka ce zakirullahi fil ghafilin, wanda yake yin zikiri a cikin gafalallu, bi manzalati sabirina min al farina ko fil farin, wato ya zama kaman kwatankwacin mai yin haƙuri daga cikin alfarina wanda suka gudu daga wajen sahun yaƙi. An yi sahu ana gabza yaƙi da kafirai, waɗansu zuƙe su gudu, waɗansu kuma su haƙura su gwabza ko a kashe su ko kuma su kashe. To wanda ya je wajen gafallu yake yin zikiri, to ya yi daidai da wannan wanda ya daure a fagen fama, waɗansu suka gudu shi bai gudu ba. Wannan yana da cikin falalar zikiri. In ka duba yanzu zamanin yanzu duk mutane ma duk ko a kasuwar ko ba kasuwar duk a gafala ake. So sa duk waɗanda suka fito suna yin zikiri to suna da wannan manzila kenan. Filgafili ne kawai aka ce. Shi za ka ce wanda ya shiga kasuwa ya ce la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihi khairu ala kulli shay'in qadir, zai samu lada kwatankwacin yawan mutanen kasuwa din, kuma Allah ya gafarta masa kuma zunubansa. To an ce rawahu Malikun fil Muwatta, Maliku shi ya rawaito wannan hadis fil Muwatta, cikin Muwatta, bi isnadin sahihin, da isnadi wanda ya kasance sahihi, wato ingantacce. Na'am. Babu kaifiyatu salam. Mun gama game da babi na fallar sallama da bayyana sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba.